Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne ranar Lahadin nan lokacin da maharan suka kai hari a yankin, inda suka yi artabu da jami'an tsaron da suke bakin aiki har suka ci ƙarfin jami'an tsaron, kamar yadda Manar Haidar Ƙaura, shugaban ƙaramar hukumar ta Ƙauran Namoda, ya shaida ma DW.
Sun shiga kasuwar daji inda suka fara tsayawa wani wuri inda sojoji suke zama. Su a nan ne suka shiga wannan mazaunin nasu, suka ƙona mota kuma suka kashe sojoji guda biyu, sai suka ƙona ɗakuna. Bayan wannan sun shiga gari sun yi garkuwa da mutane, amma kama yanzu ba a iya sanin adadin mutanen da suka ɗauka ba, amma dai ana nan ana bincike.
To honorable, wasu mazauna garin waɗanda muka tattauna da su waɗanda abin ya shafa kai tsaye sun ce alƙalman da suka tattara an sace mutane sun fi 50. Ka samu wannan bayanin?
Eh, haka ne.
Mazauna wannan gari na kasuwar daji sun ce jami'an tsaron da aka kai masu suna iya bakin ƙoƙarinsu na kare al'umma. A cewar mazaunin yankin, wannan karan ma dai an samu akasi ne har 'yan bindiga suka fi ƙarfinsu.
Sun samu galabar ma'aikata an samun nasarar shigo su cikin garin kasuwar daji, sun kai cikaransu babu baka. Ma'aikata gwargwadon hali dai ma'aikatan mu, alhamdulillah, Allah ya haɗa mu da ma'aikata suna iyaye su wurin ƙoƙari na ganin ya za su kare rayukanmu da mu kuma wallahi alhamdulillah. Amma dai samun galaba shi ne yasa kawai an ka samu damar shigowa cikin kasuwar daji an ka yadda an ka ga dama.
Kamar mutane nawa ne yanzu alƙalma suka nuna da aka garkuwa da su?
To, abin da dai alƙalma da ka nuna mutum 53 a suna hannu.
A jihar Katsina kuwa maharan ne suka kutsa garin Shuwaki da ke karamar hukumar Bakori, inda nan kuma suka kwashi mata 32 da goyon ƙananan yara, sai dai sun saki mace ɗaya saboda yanayin jikinta. Alhaji Aminu Magaji ɗan garin ne kuma shine tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Bakori, ga abin da yake cewa.
Eh, mutum 32 ne suka tai da su, mutum mace ɗaya ce ta kubuto. Ita ma duba da rashin lahiya ta kasa tafiya, bayan sun nisa da su suka sake ta a can wani gari da ake ce ma Doma. A can suka sake ta. Daga yan Doma muka samu labarin cewa a yanzu haka tana hannunsu, sauran kuma sun sa masu igiya sun ce da su daji. Shekaran jiya makwautan mu unguwar Dogo nan suka shiga suka yi operation, suka samu wani suka sassara, suka kwashe shanu suka tai da su. Daren na biyu kuma shine suka shigo Shuwaki. Don haka ina tabbatar maka a jiya duk macen da ka sani a garin unguwar Dogo ba ko ɗaya. Wasu sun yi Bakori, wasu sun yi Huntuwa, wasu sun tai wasu ƙauyukan. To daren muna ta wannan juyayi sai kuma gashi sun haɗo Shuwaki. To yana tabbatar da cewa a halin yanzu da ake ciki a yanzu, to ita Shuwaki hankalin kowa a tashe yake. Wasu ma sun fara kwasa kayan suna fitowa daga areas a yanzu maganar da nake.
'Yan bindigar da sun yi garkuwa da waɗannan bayan Allah lokacin da ake tsakiyar damuna a arewacin Najeriya, inda za su ci gaba da cin dukan ruwa tare da ƙananan yaran da suke goye da su. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.